Manzo Allah yana zama ya ci abinci da iyalinsa, baya kyamar su, baya hantarar su. Nana Aisha ta ce yakan kasance ina cikin kwanakin uzurina na wata, in sha abu a kofi ko a kwano in miƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya bakinsa a daidai inda na sha, saboda ya nuna mata ƙauna da jin kai da tausayi da kuma rashin kyamata a gare ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, Nana Aisha ta ce, in yayi alwala zai fita masallaci ya je yi sallah. Sai zamanto ya rungumi ɗaya daga cikin iyalinsa kuma ya fita masallaci. Wannan yana nuna ashe kuna jikina ina jikinku, ba abin kyamata ba ne ba ku, ba abin in yi nesa nesa da ku ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana lura da irin yanayin da matansa suke ciki. Idan mace tana cikin damuwa, manzo Allah yana ganewa. In kina cikin farin ciki yana ganewa, ko baki gaya mai ba. Ashe yana lura da iyalinsa domin ya zamanto mai ɗebe musu kewa, mai kuma yaye musu damuwa idan sun kasance suna cikin yanayi na damuwa. Har yake cewa da Nana Aisha, ina ganewa idan kina cikin farin ciki da ni, kuma ina ganewa idan akasin haka ya faru. Nana Aisha ta ce, ya Rasulullah, ya kake ganewa? Ya ce ina ganewa da in kina cikin farin ciki, in kin tashi rantsuwa za ki rantsuwa da cewa ina rantsuwa da Ubangijin Muhammad. In kuma kina cikin ɗan sai a hankali da miji, sai ki ce ina rantsuwa da Ubangijin wa? Ibrahim. Ashe kenan wannan ma gashi wai bata nuna fa fushi ba, amma saboda lurar da manzon Allah yake da iyalinsa ya gane wannan.